Wai an taɓa yunƙurin sace kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ƙarƙashin ƙasa, kuma wani mataki ƙasar Saudiya suka ɗauka? Ai kafin zuwan Saudiya ne, tun ƙarni kusan na shida ne ko na bakwai, wasu maguzawa waɗanda suke da wata aƙida mummuna suke ganin sai sun ɗauki Annabi sun mai da shi inda suke. To shine aka turo wasu mutane suka zo suka kama haya a Madina da kuɗi miliyoyi, suka yi ta rabo, suka yi ta ciyarwa, suka yi ta aikin alheri, jama'a suka yi ta musu kyakkyawan zato cewa ga wasu baƙi sun sauka a Madina, amma kullum sai sun sai abinci su raba jama'a, su raba kuɗi, su raba abinci, kuma sallah ba ta wuce su a jam'i, kuma kullum a cikin nafila suke da zikiri. Amma gidan da suka kama, ashe sun zo da wasu ƙatti cikin dare. Waɗannan ƙatti suke yin haƙa ta cikin wannan gidan da aka kama, sai da suka yi haƙan zurfi kamar rijiya a cikin ɗakin, sai kuma suka doshi inda masallaci yake, suna ƙwaƙulewa, suna ƙwaƙulewa da daddare, sai su kwashe ƙasar gaba ɗaya, sai sun tafi bayan Madina, sai su je su zubar, ba a sani ba. Suka kwashi watanni a haka, sai da suka yi nisa, so suke in suka zo daidai santa kabarin, sai kuma su hudo sama, sai su fito, sai dai a wayi gari a ga babu kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To cikin wani sarakuna sai mafarki, Ibnu Asakir da sauran manyan malamai suka kawo, sai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa, ka tafi Madina, ana shirya min wata makarkashiya, ka kai gudunmawa. Sarkin yana farka sai ya gaya malamai cewa fa shi jiya wani mafarki, ko gaskiya ne ko ba gaskiya bane, amma dai yana neman shawarar malamai. Annabi ya ga Annabi a mafarki ya ce tafi Madina, ana masa wata makarkashiya. Sarkin nan suka ce, aiko ya kamata ka je dan ka tabbatar ko haka ne ko ba haka bane. So da haka ya ɗauko jama'a da mayaƙa, soja sama da 100,000 da makamai manya-manya, ya zo ya sauka a Madina lafiya. Ya ce musu ya zo ne dai ziyara, zai sallah, zai addu'a. Ya sa aka dinga bincike a garin, aka ga bincike, ya ce akwai wani bako da ya zo garin nan wanda ba a yarda da shi ba? Suka ce a babu, waɗannan dai mutanen kirki ne, kaji ma irin gudunmawar da suke bawa. Ce to ba komai, ina ga ko dai daɗin bacci ne ya sa yawan farkin. Sai kawai ya juya ya koma. Ya yi rabin hanya ya kusa koma garinsu, yana sake kwantawa sai sake wannan mafarki, sai sake dawowa. Da ya dawo sai ce kai, bai ma yarda da kowane gida a Madina ba, sai an yi bincike gida gida. Aka fara bincike gida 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 gida, ana cewa to yanzu waɗannan suya ma za a bincika gidansu, waɗanda suke wannan aiki na kirki, masoyan Annabi na kusa da shi, masu ƙaunarsa, masu taimakawa, sun zo sun kawo gudunmawa Madina. Ya ce har su sai an bincika, je gidansu a tona ko ina, a ɗaga kowace tabarma. Ana ɗagawa sai aka tarar da rami a ƙarƙashin gadon ɗaya daga cikinsu. Aka shiga rami, aka ga rami ya yi kwana ya doshi inda Annabi yake. Da aka matsa su sai suka faɗi wannan ƙattin su kuma a bayan Madina suke kwana, sai dare ya su zo su yashe ƙasar. Aka je aka kamo su, aka tsire su gaba ɗaya, aka kashe su. To sai wannan sarkin ya ce to abin da za a yi, sai mun yi wani aiki don gaba wani zai iya sake yunkurin wannan. Sai sa aka zo inda ɗakin Nana Aisha yake, sai aka yi katanga, sai aka yi rami haka dogo wanda zurfinsa ya fi rijiya zurfi, aka zagaye kabarin gaba ɗaya da wannan ramin. Sai sa aka narka kwalta da dalma da ƙarfe. Idan aka zo aka zuba kwalta, sai a zuba ƙarfe, sai kuma a ɗauko dalma sai a zuba. Haka aka dinga sai da aka cike wannan faɗin ramin gaba ɗaya, aka zagaye gurin da shi, ta yadda ko ka taho ba ka da wani irin technology da zaka iya huda wannan dalma da kwalta balle ka isa inda kabarin yake. To wannan shine abin da so biyu an yi wannan a tarihi, kamar yadda malaman tarihi suka bayyana. To kaga ba a ma haifi ma Sa'udu balle a kafa Saudiya ba. Malam, mijina ne yake min alwala da wankan janaba. To malam, yin haka ya halatta ko bai halatta ba? Domin idan ne masa magana sai ce soyayya ce ta sa yake.